Already an riga an jingina da ƙasar gaba ɗaya da arzikin man da duk wasu hanyoyin samu ya zama na Yahudu da Nasara, Isra'ila, Amurka da Faransa da Ingila da makusantan irinsu. Idan mutanen nan suna son mu zauna su lafiya, ba son kowa ya harzuka, abin ya yi musu yawa su rasa ma inda za su shiga a duniya. Tunda duk inda aka yi, su tuna tarihin abu ne faru a Iran a lokacin da Ayatollah ya zo zama ya yi juyin juya halin mulki. Shi shugaban da aka yi mulkin, duk ƙasashen da iwa bajinta tsakanin Ingila da Amerika da sauran ƙasashen duniya, duk juya masa baya suka yi. Wanda ka ba wata ƙasa da ce mai mulkinta idan jama'ar ta suka juya mata baya, ce shi zai masa gata, to ina zai kai shi? In ya kai shi dai, ai ba can zai mulkin ba kai nan. Kamar yadda yanzu shi Paul Biya yake Faransa kuma yake mulki a nan.
Alhaji Abdulkarimu Ɗayyabu, shugaban rundunar adalcin tarayyar Najeriya. An shafe aƙalla wajen watanni 8 ana ta takon saƙa tsakanin jamhuriyar Nijar da ƙungiyar ECOWAS, hususan shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, tun da shi yake jagorantar ta, wanda kuma wannan lamari yana ci gaba da kassara arewacin Najeriya. Me za a tofa akan wannan batu?
To ai in aka ce an bar tsarin Allah, aka ce ana da wani wayo, to an san Allah sai baka da waya. Iga ina za ku je da kai da wayan? Tun da daidai duk abin da Allah ya halitta, mutum da aljan da dukkan halittu, don shi halicce su nasa ne, kuma yana ba su rata. Inna rabbaka labil mirsad. Duk gaba abu za gaba ka dawo gare shi kuma ya tuhume ka, ya aka kai kaza. Yanzu misali, ai na baka labari a baya can cewa Babangida ya ji mulki, ya yi shekara 8 kusan 9, a lokacin ba ECOWAS?
Akwai.
To shauran ƙasashe da suka juyin mulki duk ba a dimokuraɗiyya a Amerika?
Ana yi.
To me yasa su dimokuraɗiyya ba ta tasiri? Yanzu misali a Cameroon, Paul Biya shekarar 30 da yana mulkin nan, haka dimokuraɗiyya a Amerika take? Ko ta ina? Ko ta Isra'ila? Ko ta Faransa? Ko ta Ingila? Ko ta ina? Saboda haka magana ce na cewa ana so a yi amfani ne da kasancewa Bola Tinubu mabuƙaci ne, sun san sirrinsa, kuma maimakon ya tuba cewa yau Allah ya waiwaye shi da mulkin al'ummar ƙasar nan, ya ga me i ba daidai ba, i tuba ga Allah, ya dawo da abin da yake ba nasa ba a ba masu shi, kuma ya ƙoƙari ya gaya zai kwato duk mutanen da suke ire-iren wannan sun kwashi kayan mutane ta kowane hanya, a zo a ba masu shi. Ka zo ka ce kuma ka yarda ka jingina da su yayin da kake karewa kuma kake ƙara daɗa shiga halaka. Ya kasance su ya su amfani da kasu su haɗa kai su kwashe arzikin ƙasar nan, kamar yadda already an riga an jingina da ƙasar gaba ɗaya da arzikin man da duk wasu hanyoyin samu ya zama na Yahudu da Nasara, Isra'ila, Amurka da Faransa da Ingila da makusantan irinsu, maimakon al'umma ƙasa da Allah ya kallafawa cewa komai da aka yi nasu ne, kuma Allah shi ce duk ƙasar da ya halitta, komai girmanta, komai yawan mutanen da ya halitta a cikinta, duk yadda ta kai da bushewa a cikin nata, Allah ya ce ya tanadi komai da komai da kowa yake buƙata ira yake kyakkyawar rayuwa, sai dai in an sami rashin iya mulki ko zalunci. To mu duka biyu, ga rashin iya mulki ga zalunci, in ma babu abin da ya haka. Saboda haka magana ce na cewa duk wanda ke son ƙasar nan da alheri, yake son shugabannin ƙasar da alheri, to ya kamata yi musu nasiha. Maimakon malamai su jingina da wai masu mulki suna nema a basu kayan azumi ko zuwa umra ko aikin haji ko zakka ko wani abu mai kama da irin wannan, su shiru. To ga ranar da za su gane cewa idan suka yi wasa, wataƙila su ne za su zama advance party na shugabannin a wajen shiga wuta. Saboda shi Allah yana baka ilimi idan kai amfani da shi. Ba wanda Allah yake so irin wanda Allah ba ilimi na sanin Allah da ya sanar da mutane Allah.
Kuma a cikin masu mulki Allah ya ce ya fi son adalai, kuma ya fi ƙin azzalumai. To kuma ku ɗaura gindi ana zalunci maimakon adalci, maimakon ku ɗora mutane akan saiti. Yanzu in ni Abdulkarim Ɗayyabu da ba malami ba ne nake ƙoƙarin in ɗora masu mulki akan hanyar adalci irin adalcin Allah da Allah yake faɗa, ya za a ce ko malamai masana Alkur'ani, tafsirinsa da hadisai dubbannai su ce sun yi shiru saboda buƙata irin ta duniya? To kuma saboda Allah, yanzu wani irin kuɗi ne za a ce shugaban ƙasa yake da buƙata, mai zai da su? Ba na haɗi bari waɗansu zo su riƙa amfani da shi, su ma suna yin abin da suke so da wanda sani da wanda bai sani ba. Saboda haka magana ce ta wajibci, wajibi ne, wajibi ne, wajibi ne, tilas sai an kamo duk wanda ya sata a ƙasar, an ƙwace duk abin da ya sata. Kuma duk wata ƙasa da muke da alaƙa da ita tun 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 zuwa wacce ake ƙoƙarin alaƙa da ita yanzu, duk abin da wasu ƙasar nan suke da shi a ƙasar nan sai an dawo da shi. In ba ka ba, mu yanke hulɗar jakadanci tsakaninmu da ita, kowace iri ce. Ya za a ce mu ai Nijar ɓangaren Najeriya ce. Kawai magana ce ta cewa Turawan Yahuda mulkin mallaka sun zo sun mana irin kakaki da irin wannan, amma kullum duk wani Allah ya ara wa rayuwa ya ba shi dama ne ya gane kuskurensa ya gyara. Shi isa a Hausance muke cewa ƙuruciya dangin hauka. Kowa ya tsallake ki a yi masa barka. Kuma aka ƙara cewa yawan rai babban rabo. Duk wanda Allah ya ba yawan rai, kaga watakila in yana da rabo a gurin Allah, to an ba shi dama ya gane kurakuran da yi a baya, yi ƙoƙari i gyara, ya nemi hanya madaidaiciya da zai hau ya tafi ɗoɗar, kamar da muke ta ƙoƙarin kiran Allah, ihdina siratal mustaqim, ihdina siratal mustaqim, ihdina siratal mustaqim. Allah ya sa mu dace da hanya madaidaiciya, mu tafi akan ta ɗoɗar har zuwa tashin kiyama, zuwa hisabi, mu shiga aljanna salin alin, su kuma su tafi su can wuta. Amma muna musu fatan su gyara don ƙasa ta zauna lafiya, duniya ta zauna lafiya, su ma su yi mulkin lafiya. Wanda yake saɓanin haka, to ba abin da Allah ba zai iya ba a duk lokacin da ya so, kun fayakun.
Hakan na nufin misali wasu ne suke amfani da shi shugaba Tinubun kenan a kan wannan batu na Nijar da kusance ƙungiyar ECOWAS ko Najeriya, duba da ɓangarori da dama a arewacin Najeriya suna ta kururuwar a sulhunta wannan abu, amma ya yi gum, ko in ce ya toshe kunnensa.
To ai abin da nake so ka gane, duk wani Allah ya ba wata dama ta shugabanci, to ai ya samu damar zai yi gyara in yana da buƙatar yin gyara, sai dai in ba gyararren ba ne dama. Kuma ko ba gyararre ba ne, amma Allah ya ba shi dama don ya gane rashin gyaran, ya gyara, sannan kuma ya gyara abin da zai gyara bacin shi ya gyaru. Saboda haka magana ce cewa tunda in ba dama da na faɗa aka zo daidai gabar sai da ya zama shugaban, aka ce an dawo da shugabancin ECOWAS ɗin Najeriya ba, wanda shi ne shugabanta, kuma ake so a amfani da shi cewa gashi, to dama abubuwan nan abu ne wanda yake bayyananne, ni na sani. Kullum ina tunanin yadda ni na taso a rayuwata. Na fara rayuwata da malamin makaranta, na karanta kasuwanci, na yi aiki a babban kamfani na Faranshi, kamfani da ake kira CFAO, Cie Française de l'Afrique Occidentale. Na kai wani matsayi mai kima da na yi irin tasirin da ba wanda yake tsammanin wani ɗan Najeriya, ɗan Afirka ta Yamma zai kasance a cikin gurin a Kano Commercial Nerve Center for West Africa. Allah kaɗai san abubuwan da yake na yi da mutane suka amfana da abubuwan da na yi. Ya kasance kowa ya san cewa dukkan mutanen da ka sani, kowanne daga cikin 'yan ƙasar nan, in ba ɗan kasuwa ba, ba wanda zai je ce maka ya siyi gida a wata ƙasa kamar Ingila ko Amerika. Shi ma ɗan kasuwa a wannan lokaci ina siya ne don i zama abin da zai iya neman bashi a bankunan ƙasar nan. Maimakon wahalhalu zai sha wajen buɗe takardar shigo da kaya da ake kira local purchase order, local purchase, LPO. Ka gane ko? Ya kasance zai buɗe letter of credit misali, to sai ya karɓi bashi.
Amma duk wanda ka sani cewa saɓanin ɗan kasuwa, in ya ce zai tafi je ya ɓoye kuɗi, to a ina ya same su? Sai mutum ya mutu sannan a rinka cewa loot, loot, kamar da Abacha loot ake cewa Abacha loot, Abacha loot, Abacha loot. Shi kaɗai ne loot, shi kaɗai ne ya fara, ko shi kaɗai ne ya ƙare? Saboda haka yanzu abin da ke a gabanmu shine tilas ne mu tunanin duk ma abin da ya kasance duk wani taɓa yin mulki a Najeriya, tun daga masu rai har zuwa wanda suka mutu. Su ma wanda suka mutu, me suka mutu suka bari, wa suka sa, a ina suka samu? In ya kasance aka yi tracing cewa gashi na al'ummar ƙasa ne suka yi amfani da ƙarfin mulki da gafakan mulki suka kwashe wa al'umma, suka jefa su a cikin irin wannan masifa da bala'i, to sai mu ga cewa a ina matsala take. Idan mun ce an yi zaɓe ga masu yin dokoki, to a duniya haka masu yin dokoki irin na Najeriya suke? A ce mai doka a Najeriya da aka zaɓa da cewa democratically aka zaɓe shi ta hanyar zaɓe, mutane da kansu sun zaɓe shi, ya zo ya ce shi zai yanka kansa albashi na abin da ya ga dama, zai yanka kansa allowances na abin da ya ga dama, zai zo yi cushe a cikin kasafin kuɗi. Sannan duk inda aka kawo budget a kowane ɓangare, kamar na gaya maka a baya cewa har NNPC da ko ina, sai an ba su hanci. Sannan kuma sai sun zo su ne contractors da ake cewa wai constituency project. Sannan kuma duk da haka sai sun yi sata, kuma a haɗa kai da su a rusa ƙasar, har su yi amfani da 'yan ta'adda, har su bari a rinka shigo da miyagun abubuwa masu haukatarwa, suna amfani da irin waɗannan wawaye suna kashe iyayensu akan su masu mulkin. To saboda haka kaga sai mu ga shi ne mataki na farko, tunda mai doka shine idan da zai yi dokar da aka zaɓe shi don ya yi a kai, na farko shi sai ya zama tsarkake tukuna, sannan yi ƙoƙari ga tsarkake ko masu aiwatarwa, a ga cewa duk wanda yake karagar mulkin nan, tun daga shugaban ƙasa da ake cewa mai cikakken iko, har zuwa gwamna da ake cewa mai cikakken iko, har zuwa chairman na local government, har zuwa kan kowa da kowa, cewa wani irin tsarki ke da shi. Kamar na gaya maka cewa a 1983 na shiga takara don in zama sanata a Kano Central Senatorial District. A wannan lokaci sai da hukumar zaɓe ta lokacin ta tura ni kotu da gurin 'yan sanda da gurin SSS, suka yi min binciken gwagwam, suka ce ni Abdulkarim Ɗayyabu, haifaffen cikin birni kewayen Fadala, ban taɓa aikata kowane irin laifi ba. Na cancanta in shiga kowace irin takara in zama kuma me a Najeriya. Ya za a ce sai wanda suke bayyana ma tun kafin a shiga takara an tabbatar ɓarayi ne, ko 'yan ƙungiyar asiri ne, ko kuma 'yan damfara ne, su zo su yi ta wacaka da kuɗi kuma a zaɓe su, kuma su ce za su yi abu da suke ga dama, kuma a ce ba za a ƙyale su ba? Wannan kenan. Sannan abu na gaba shine, ya za a ce shari'a da aka santa cewa ita ce gatan kowa, sai i kasance yanzu misali, kamar in ta baka misali, ga gwamnan Babban Bankin Najeriya da ake kira Godwin Emefiele, tsohon na lokacin Muhammadu Buhari, ga irin ɓarnar da aka same shi kusan kowace da ƙasashen nan ta Isra'ila da Amerika da Faransa da ko'ina, ina da bankuna da kuɗin Najeriya da sunansa. Amma aka zo jami'an tsaron ma da suka zaware kan suka zama daban da shauransu, suka yi ta ƙoƙarin kama shi, sojoji suka yi masa kariya a Najeriya. Shi ne ma wato commander in chief ɗin, suka hana kowa ya kama shi. To ga shi duk da ƙarshe da aka samu canjin gwamnatin, an zo a wannan gwamnatin an kama shi, an tsare shi, amma kuma an yi belinsa, kuma sai an biya shi naira miliyan 100 wai ladan tsare shi da aka yi. To duk laifin da aka yi a duniya.
Nan waye ta duk 'yan kurkukun da suke Najeriya gaba ɗaya, waye ita in an haɗa su gaba ɗaya laifin ya kai na Emefiele? Saboda haka magana ce da cewa ya kamata masu mulkin nan su dawo hayyacinsu. In sun kasa, mu san cewa ba su da hayyacin da za su dawo, mu ga cewa ya za mu kawo da su ko ta wani irin hali, tun da ne magana ce ta zaɓe. In zaɓen da ya zo ko ba bai zo ba, ana kiranye. Saboda haka ni yanzu abin da ke ta ƙoƙari shine, tunda yawancin tunda na fara da malamin makaranta ne, na zo ne aiki a kamfani, na san irin matsalolin 'yan kasuwa da masu masana'antu da ma'adanai da harkokin noma da kiwo. Kuma daman gadon gidanmu ne, asalin gidanmu ne. Har yanzu a cikin harka muke irin ta majema da dukanci. Duk in ka je Dukawa da Sharifai, duk harkar gidanmu ce. Su ne na mace ne mahaifan iyayena da kakannina, Sharifai da Dukawa. Saboda haka ga maƙera a cikin birnin Kano, ga marina a cikin birnin Kano, duk an kashe su. Nake ta ƙoƙarin in ga yaya za a yi irin wancan ɗalibai na na farkon cin da suka zo su kawo rayuwa har yanzu, tun da ni ma gashi Allah ya kawo ni har yanzu, ban ta ɗalibai na waɗanda musamman maƙota masu iyayen da suka yi sana'o'in nan na hannu wani aka yi amfani da su aka gina ƙasar nan. Ya za in zo in jawo hankalinsu mu ga cewa da ɗan abin da yake a hannun waɗansunmu, yaya za mu zo mu ririta wasu abubuwa, mu zo mu ce duk abin da ake shigo da shi daga ko ina da aka zo aka ce liberalization of trade, mu ce Allah ya tsine wa wannan trade ɗin na liberalization. Duk abin da ake shigo da shi ba ma so, a daina kawo mana, mu yi namu. Kuma kamar yadda da muke yin abin a isasshe, mu wadata a ƙasa, mu fitar da rara, a samu kuɗin musaya wanda da su aka gina kowa da komai, ake biyan duk masu mulki. To yanzu mu zo mu ce tila muna son a dawo da wannan, wanda duk ba zai iya tafi da mu akan wannan ba, mu ce ba ma buƙatarsa. Tunda Allah shi ne kadai abun buƙata a gurinmu, shi ne kawai zai biya wa kowa buƙatarsa, shi ne gatan kowa, shi ne gatan mara kowa. Babu ruwanmu da duk wanda zai iya rashin lafiya ko zai mutu. Saboda duk abin da ka sani, ba rashin hankalin da ya wuce a ce ba za a ce mutane duk irin abin da ake yi yanzu, wani ɓarawo zai yi sata ta biliyan, a ce duk ƙasar ba wanda sani shi shi kaɗai. Kuma sannan a ce mutane suka sani ba abin da su yi. Kuma in ma mutane an sanar su ko su nuna kamar buris, su riƙa ganin cewa kamar kai bai ma idane ka ko bakin ciki kake Allah ya wa ɓarawo arziki. Ɓarawo ya maka sata, ka ce baka yadda ba, kuma a ce wai bakin ciki Allah ya musu arziki. An taɓa yin arzikin sata? Ba arziki irin na Allah ba. Don shi tsarin Allah, hatta kuɗin da i baka na halal, ya ce ga da za ka ɓatar da su, ka yi zakka, ka yi sadaka, ka taimaki maƙota, ka taimaki iyayenka, ka taimaki dangi. Kuma duk abin da ka sani ba yadda za a yi ka yi amfani da shi ta hanyar da Allah baya so. Wanda ka magana ce cewa yanzu tun da gashi ba ma wai abin da Allah ya ce su yi ba, harajin ma da yake na ƙasa ba sa biya. Kuma kowa ya san Bola Tinubu shi ne yake karɓar harajin Najeriya kafin ma ya zama mai mulki. To kuma shi ya ce musulmi ne, zakka yake yi bayarwa, mutum nawa ya bayar? Ai zakka ba a ɓoye ta, tallanta ake yi don ma kowa ya koya. Saboda haka duk wanda ke da musulmi ne ke da wannan biliyoyi, in dai ya yarda tsarkakku ne, to ya fitar zakka mu gani. Shi yasa na sha gaya wa masu rijiyoyin mai da suka fara ba kansu a cikin damar su ta mulki, na ce in kuna son ku koma ga Allah, ga hanya mafi sauƙi. Ku tara iri-irin ku na ku mallaka kan ku rijiyoyin mai da irin wanda kuka san kuka ba wanda yake ba cancanta ba, da 'yan kasuwa wanda suke duniya ta zo suka san duniya, su ne suke da a haƙƙi, suke a ala a je su zo da technical financial partners, a zo a haƙo mai a ƙasar, a haɗa su da jami'an gwamnati ƙwararru masana harkoki na injiniyarin da ya shafi harkar mai, a tabbatar cewa an kiyaye haƙƙin ƙasa da haƙƙin wannan ɗan ƙasa. Shi kuma wanda ya zo ba a zalunce shi ba, abin da yake akwai daga haƙƙinsa na wannan abin da ya zo da shi na technical da finance, ya kasance an biya shi haƙƙinsa ya tafi ya abin nan. Yanzu misali idan muka yi irin wa'annan, ya kasance aka zo aka ce an zo an tara wa'annan, duk abin da suke da shi su ce sun raba biyu ko sun kawo 3 bisa 4, ce a bawa talakawa. Tunda kowane su daga mai shekara 70 sai 80 sai wajen 90. Shekara na za su yi. Kuma in samu kuɗin da me za a yi da su? Sannan kuma idan ba za a yi amfani da su a ƙasar nan a yi masana'antu, mutane su samu aikin yi, samu abinci, su samu sana'a, su yi ciniki ba, to me ya amfanin su? To a zo a ce duk a fara daga mafiya tsananin buƙata A ƙauyuka da dazuzzuka, tun da mafiya yawan mutane suke mulki a ƙasar nan 'yan ƙauye ne, ƙauyen ƙayau, kuma suka bar su ba abin da suka tanadar musu sai zuwa su yi sata a cikin birni. Wani tun da ya gama sakandire a garinsu ya zo birni ya yi jami'a, ba ruwansa kuma ƙauyen nasu. Ko aiki aka tura shi ba zai je ƙauyen nasu yi ba, saboda haka baya tunanin da ya faru a can. To ko su Sardauna suka zo, ai ba haka suka yi mana ba. Kamar na baka misali, gashi gashi ga abin da suka zo suka kafa mana. Yanzu wani abin da suka kafa mana din ma babu. Bankin Arewa babu, Marketing Board babu. Duk irin wasu abubuwa da yake ci gaban al'umma gashi duk sun kasance babu. Saboda haka nake cewa idan mutanen nan suna son mu zauna su lafiya, ba sa son kowa ya harzuka, abin ya yi musu yawa su rasa ma inda za su shiga a duniya. Tunda duk inda aka yi, su tuna tarihin abu ne faru a Iran a lokacin da Ayatollah ya zo zama ya yi juyin juya halin mulki. Shi shugaban da aka yi mulkin, duk ƙasashen da iwa bajinta tsakanin Ingila da Amerika da sauran ƙasashen duniya, duk juya masa baya suka yi. Wanda ka ba wata ƙasa da ce mai mulkinta idan jama'ar ta suka juya mata baya, ce shi zai masa gata, to ina zai kai shi? In ya kai shi dai, ai ba can zai mulkin ba kai nan. Kamar yadda yanzu shi Paul Biya yake Faransa kuma yake mulki a nan. To ko shi ƙasa ta zama wannan? Saboda haka magana ce na cewa yanzu tunda kowa ya san yawancin masu mulkin nan ɓarayi ne, kuma kusan kowa ya san irin kuraren da suka ɓoye kuɗaɗensu, kuma kowa ya ga irin abin da sata nan ta haifar ga al'umma ƙasa, ake cikin matuƙar masifa ta ƙin ƙarawa wacce da ita sai dai tashin kiyama ko hisabi. Saboda haka muke ganin cewa ya kamata masu hankali cikinmu, farawa da su malaman addini da shauran ɗalibai tsarkakku masu imani da wanda suka yi imani da Allah da ran tashin kiyama da hisabi, su zo a fara tunanin yadda za a wato kusanci masu mulkin na a ɗora su akan hanya. Sai in sun yi, to kuma duk abin da ya biyo baya kaga sun yi gwargwadon su, tun da shi dai abin da Allah yake so, kamar yadda Annabi ya faɗa cewa in kun ga barna ku hana, sai in ba ku da ƙarfin hanawa, shi ne ƙarfin mulki, to kwana da baki. Sai kun kasance masu raunin imani, za ku kasance ba a yi da ku kuma kuna yin abin a zuci. To ya kamata a ce duk masu ilimin ƙasar nan da na addini da na jami'a da attajirai masu arziki wanda yake su na halal, su zuba ido duk kowa ita gayyar har da su, saboda kawai son zuciya, saboda manta da Allah, saboda raunin imani. To haka nake ganin cewa lokaci ne yayi mu san cewa dukkan maƙotan ƙasan, wa ma Nijar ba, ko ina da muke da maƙotaka da su ɗan uwanmu ne, musamman su Nijar ɗin da ike al'adar mu ɗaya, addinin mu ɗaya, ƙabila iri daban-daban, tamu iri ɗaya ce. Kusan ga muna man ƙasa ce ɗaya guda ɗaya, Allah da ya ƙaddara haka za a zauna. Kuma shi ma Allah da kansa ya ce dama ya halicci mutane ne ƙasa daban-daban, mutane iri daban-daban, don su haɗu su fahimci juna, ba don su yi wani abu na cutar da juna ba. Saboda haka ba za mu yi amfani da mulki a Najeriya ko mu cutar da waɗansu mu kuma a cikin mu ɗin kuma waɗansu su cutu ba. Saboda haka magana ce na cewa yanzu tun da hankali ya taso, maimakon a tsaya a ce sai abin ya ƙazanta, ya kamata Bola Tinubu da duk wanda yake da shi, yake da su masu tasiri a kansa, su shiga taitayinsu, su san cewa Allah ina kallon su, kuma lokacin da yake buƙatar abin sa ya daidai, tila ya daidaita, ko sun shirya ko ba su shirya ba. Saboda haka nake ganin cewa kuma mutanen duk da suke da haƙƙin su yi duk abin da ya kamata, in ba su yi ba, to sun sani kamar yadda ya faɗa, wataƙila su ne advance party za su shiga wutan nan su yi wa masu zalunci a mulki zagi, su je su taya su shiga tare. Allah ya sauƙaƙe.
To, Allahumma amin, muna godiya Alhaji.